Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda yake zo muku a gidan talabijin kai tsaye. Shirin Idon Mikiya dai kashi na biyu shiri ne wanda yake zo muku a gidan talabijin, kuma shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma ƙwararru a fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labarai da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. Yau a zauren namu, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, muna tare ne da Nasiru Zaharaddin, tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA, kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. Sannan akwai Muhammad Ai Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Duha a ƙasar Qatar. Sannan a kusa da ni akwai Shu'aibu Mungadi, wani ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. A yau a taskar tamu kuwa, jerin abubuwan da za mu duba, za mu fara ne game da cece kucen da ake ci gaba da yi kan yunkurin da gwamnatin tarayya take wurin samar da titin jirgin ƙasa wanda zai tashi tun daga birnin tarayya Abuja zuwa Kano har zuwa kuma jihar Katsina har ya wuce zuwa jamhuriyar Nijar, maimakon mai da hankali wajen gyaran tituna na mota a ƙasar nan. Sannan za kuma mu duba yadda laifukan masha'a yake ci gaba da karuwa a ƙasar nan, yadda ake fuskantar matsaloli suka shafi fyaɗe da kuma kisan kai a wasu lokuta, a daidai lokacin da aka samu wata mata, Hauwa Habibu, da ta kashe 'ya'yanta guda biyu a jihar Kano. To Nasiru, idan muka duba batun abin da ya shafi yunkurin da gwamnatin tarayya take yi na samar da aikin titin jirgin ƙasa, wanda ake ƙoƙarin ganin cewa sha'anin harkar jirgin ƙasa kusan takara da duk ƙasa, sannan bayan ma ƙasan ma ana son ta fita har zuwa jamhuriyar Nijar, wanda ke al'ummar ƙasa da yawa suna ta ganin cewa ai ya kamata a ce an mai da hankali wajen gyaran tituna idan aka yi la'akari da halin da titunan ƙasa suke ciki. Bisa naka tunanin, ya kake kallon wannan hikima da gwamnati take ƙoƙarin yi?
To, hikima ce mai kyau, domin idan ka duba yanzu za ka ga irin tsohon layin jirgi da yake a Najeriya an shimfiɗa kilomita 1,068, amma irin sabon da ake kira standard gauge, in ka haɗa na Kaduna zuwa Abuja da kuma na Lagos zuwa Ibadan, an yi kilomita 505 ne kawai, wanda idan ka haɗa su da wasu ƙasashen duniya abin ya zama abin dariya. Ba mu ma fara komai ba idan maganar jirgin ƙasa ce, saboda kilomita 505 kawai, ai kaga ba wani abu ne mai yawa ba, tunda wancan abin da za a iya yi da shi kawai tsohon layin jirgin kamar yadda suke a India shine sai dai a mai da shi abin ɗaukan kaya kawai, jigilar kayayyaki daga Lagos zuwa Kano, daga Enugu zuwa Maiduguri da sauransu. Wannan layin ne kawai wanda dukkan in ka haɗa su bai fi kilomita 1,600 no 1,065 ba. To inda gizo yake saƙasa shine idan ka ɗauki kuma titunan mota da muke da su a Najeriya yanzu haka waɗanda aka yi wa kwalta, za a iya cewa da na jihohi da na gwamnatin tarayya kilomita 135,000 ne kawai. Amma akwai kilomita 195,000 a gaba ɗaya kenan, har da waɗanda ba su da kwalta a Najeriya, wanda shi ma duka wannan ƙididdigar in aka haɗa da yawan mutanen da muke da su a Najeriya, shi ma abin dariya ne. Babban abin da ya kamata shugaba Buhari ya tayar shine a tabbatar da cewa manya-manyan hanyoyi da suka haɗe ƙasar nan ya yi ƙoƙarin gama su a cikin 'yan shekaru 2 da watanni motsatsai da suka rage masa yanzu a cikin wannan mulkin. Domin ɗauko wannan aikin daga Kano zuwa Daura zuwa Katsina da Maraɗi babban abu ne, abu ne mai kyau a yi shi, amma za a iya ƙare shi? Kuma ka san yadda harkar gwamnati take a ƙasar nan, in dai ba kai ba ne, idan wani ya hau, musamman in ya fito daga wani ɓangaren da yake ganin wannan digar jirgin ba ta da wani amfani gare shi, watsar da aikin zai yi. Saboda haka kuma shi wannan digar jirgi ma ai tun ba yau ba aka yi ƙoƙarin yin wannan hanyar, an dai ɗan kawar da ita ta bi ta Daura, saboda na ɗaya dai ba wai ma don kawai garin su shugaban ƙasa ba ne, a'a, akwai makaranta ta musamman ta harkar sufuri da wato jami'a ce ta harkar sufuri ta Najeriya, wanda ita ce irin ta farko a Afirka ta Yamma da aka yi a Daura, aka je aka kafa ta. E to saboda wannan dalilin idan an bi da jirgin an kalma ɗashi ya bi ta Daura ba matsala. Amma dai babban magana a nan shine.
Wannan aiki aiki ne da zai ɗauki shekaru kafin a gama shi, kuma shi shugaba Buhari abin da ya rage masa watanni ne, duka-duka in ka haɗa bai fi wata 30 ko wata 40 ba. To cikin wannan lokacin a gaskiya akwai matsala. Kuma ina jirgin da ma ya taso daga Kaduna zai zo Kano, tunda ka ce za ka faro daga Kano ka tafi su Daura da Katsina har da Maraɗi. Ya kamata a ce an samu wannan an haɗe, in ma abin da zai yi kenan ya haɗe Kaduna da Kano, ya zama in wannan ɗin ya fara shi kenan mutum zai iya tasowa tun daga Abuja ya tafi can. Kuma wancan wanda yake baro Lagos shi ma in ya taho ya haɗu da Kaduna, to kaga an dai haɗa wani abu wanda ba zai yiwu ba a cikin wannan gwamnatin. Wato abin da ya rage, kwanaki da ya rage wannan gwamnatin, ba zai haɗa wannan abubuwan ba.
Muhammad, batun abin da ya shafi sha'anin harkar sufuri tana ɗaya daga cikin ɓangarori da yake da wato bunƙasa tattalin arziki, wanda ke kuma ƙasashen duniya da dama waɗanda suka riga suka ci gaba za ga sha'anin harkar sufurin jiragen ƙasa kusan shi ya fi ƙarfi. To za mu iya cewa tunda ita kanta wannan gwamnati tana ƙoƙarin ganin cewa ita ma ta shiga cikin jerin ƙasashen nan guda 20 masu ƙarfin tattalin arziki nan da wasu shekaru masu zuwa, ko wani yunƙuri tun yanzu aka fara shi sa shugaban ƙasa yake son ya ga cewa sha'anin harkar sufurin jiragen ƙasa ta inganta, ko kuwa kake kallon abun?
To Aminu, a ƙasar da aka ce ba ka da hanyoyi wato nagartattu wanda za a ce za a zo a gani a tafa, a kuma irin yadda in ka duba tarihin Najeriya a ɓangaren sufuri ɗin, kusan tun daga ƙarshen 1980 zuwa yanzu kusan 'yan Najeriya kacokan sun dogara ne akan tituna maimakon jiragen ƙasa. Da can kafin titunan bunƙasa yawan motoci, an san da jiragen ƙasan ne ake harkar sufuri, kusan a wannan ta dogara. Shi yasa kaga a wancan lokaci, a takaitaccen lokaci na su Sardauna da suka zo, sun yi ƙoƙari sun bunƙasa wato wannan sufuri na jirgin ƙasa tun daga Lagos har Zaria, ka tafi har Gusau, duk wurare da ka sani a arewacin Najeriya. To lokacin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta shigo a 2015, an sa rai za ta zo da irin wannan ajandar da za ta zo ta gyara titunanmu a lokaci ɗaya, sannan kuma ta ɗora ko kuma a zo da wasu sababbin dabaru, tunda an samu mu ci gaba gagarumi a fuskar wato sufurin jirgin ƙasa ɗin. Idan ka duba ƙasashen duniya irin su China da Amurka da sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba, to an ɗauka za a ɗauko irin wannan fasaha a ɗora ta akai. To amma koda da ta zo ɗin, misali a irin ƙoƙarin da ake ganin sun tagaza ɗin, in ka duba sai ka ga in ka duba matsayin abin da suka yi da irin jiragen da aka kawo, bai yi koma kusa da na wasu ƙasashe a Afirka ba, ballantanan manyan ƙasashen duniya ɗin. To shi sa yanzu maganar da ake yanzu, ka ɗauki titin da ya tashi daga nan Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, wanda kusan ƙofa ce da za ta kai ka arewa gabaki ɗaya, wanda za ta haɗa ka da Maiduguri, ta ɗaya hannun kuma za ta kai ka har Sokoto. Ba a tsaya an yi wani abu da ya kamata da za a ce har an yi wani abu na ku zo ku gani da har za a kawo zancen titin jirgin ƙasa ba. Maimakon haka, tunda akwai shirin kammala wayannan hanyoyi, to da kuɗaɗen aka fitar, Aminu, aka cusa su a fuskar kammala wayannan tituna, a samu tituna ingantattu, in ya so wata gwamnati in ta zo ta ɗora batun jiragen ƙasa. Ni dai abin da nake ganin ya kamata a yi kenan.
To mun gadi, idan al'ummar ƙasa suka rinka yin cece kuce ko kuma suka fito suka rinka nuna wa gwamnati rashin jin daɗin wannan aiki da gwamnati ke ganin cewa kamar shi yana da matuƙar tasiri a wannan lokaci, suna da hujja idan aka duba halin da ƙasar take ciki?
Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta zayyana wato layin dogo wanda zai haɗa ƙasashen Afirka kacokau. Mun ga an fara tsakanin Burkina Faso da ƙasar Benin da ƙasar Nijar, yanzu haka duk sun haɗe da ƙasashensu. Amma dai ƙasashe ne renon Faransa. Najeriya idan ta kowace sauƙi na haɗa nata, domin ba nisa tsakanin Najeriya, musamman Kano da Maraɗi, da bai yi nisar yadda Burkina Faso take zuwa wato Yamai ba, kuma bai nisan yadda Benin take zuwa Yamai ba. Duk da haka dai za a iya cewa idan Najeriya ta yi yunkuri ta yi wannan, ta yi yunkuri ta yi abin da wato wannan ƙungiyar take son a yi. Amma yin layin dogo yanzu ga ita gwamnatin Buhari, tunda ba lallai ba ne tilas ne ba sai ita za ta yi, ta gadi wannan tsarin akwai shi tun daɗewa shekaru da dama ba a yi ba, kuma ba lallai ba ne sai ta yi, kuma ba laifi ba ne rashin yi. Amma zai zama kamar ƙawa da hula ba wando idan aka ce a yi layin dogo yanzu Wanda zai tashi daga Abuja ko daga Kano ya kai Maraɗi da sauransu. Bayan akwai layukan dogo, yaushe rabanka ka ji labarin dogo ya je Zungeru, Mina, har ya je Kwantagora? Yaushe rabanka ka ji labarin dogo ya kai ya je Gusau da Ƙauren Namoda? Yaushe rabanka ka ji labarin dogo ya je Kano ma?
To ko shi yasa shi ta wannan gwamnati ta bunƙasa sha'anin
To idan bata iya gyara na cikin gida ba, don me za ta yi tunanin cewa har ma za ta miƙa shi ya kai har ƙasashen waje? Wannan kamar ana ba shugaba Buhari ne wato ya yi kwasar karan mahaukaciya wajen ayyukan da yake yi. Domin an ce mahaukaciya da ta yi kara ta ɗauka ta kasa ɗorawa, sai ta je ta ƙaro masa yawa, kuma ta ɗauka ta faɗi ta kuma ƙarowa. To kamar haka ne Buhari yake so ya yi da ayyukan da yake so ya yi na gwamnatinsa. Domin kaga ya zo ya gadi layin dogo na cikin garin Abuja, har ma an yi bikin buɗa shi da kaɗe-kaɗe da komai, duk da dai ba shi ya yi shi ba, amma a so kanun dogon masu yawo cikin Abuja, yau shekara 6 ba a taɓa ganin dogo cikin Abuja da sunan yana yawo cikin gari ba. Haka kuma ya zo ya gadi an kammala wannan hanya daga Kaduna zuwa Abuja, ita ta yanzu ake tanƙaho, ita ce ake hawa, amma ba shi ya yi ta ba. To ya zo ya gadi aikin, ya zo ya tadda aiki, ya ce za a yi Mambila Dam, wanda ministan wuta ya ce ko share wurin ba a yi ba, duk da ko yana cikin ayyukan da ake cewa Buhari ya yi. Ya zo ya ɗauko ya gadi wato tashar jirgin ruwa ta Baro, wanda aka je ma aka tara duniya aka yi bikin buɗa ta, amma har yau ko kwale-kwale bai taɓa zuwa wannan tashar ba, ba a taɓa amfani da ita ba, ba a taɓa naɗa mata ma ma'aikatan da za su je su yi aikin ba. Ya zo ya gadi, ya zo ya ƙirƙiro aiki na tashar jirgin ruwa ta tudu, tashar tudu wadda za a yi a Kaduna da Kano. Su ma an je an yi biki na cewa za a rinka kawo kwantononi nan daga yanzu, arziki ya shigo arewa, mun ji shiru. Idan ana yin wannan ko wannan a ɗauko ba a gama ba, wannan a ɗauko ba a gama ba, ya zama kwasa karan mahaukaciya. Tsaka garinsu Daura, Katsina zuwa Kano, yau shekara 4 ana yin hanya, har yanzu ba a gama ta ba, kuma hanyar nan duk bata wuce bata kai kilomita 100 ba. Nan hanya daga Abuja zuwa Kano yau shekara 5 ana yi, har yanzu ba a gama ba, kuma an biya kuɗi masu yawa har fiye da rabin kuɗin, kuma ba a gama ba, ko kashi 30 ba a yi cikin 100 ba. Kuma har ana kuka ana tsoron cewa ma gwamnatinsa za ta sauka ba a gama waɗannan ayyukan ba. To wanda yake cikin haka, ga mu da tituna Niger State gaba ɗayanta ba ta da titin da zai shiga cikin Niger wanda ke da rai, duka mataccin tituna ne. Hanyar da ta haɗa Lagos, wadda ake zuwa Lagos daga arewa, wadda za ta taso da Sokoto ta bi Niger da sauransu, ba ta biyuwa. Hanyar da ke biyowa daga Kaduna ta bi ta Birnin Gwari ta mutu. Hanyoyi da dama, hanyar nan ta Makera zuwa Ilori ta mutu, hanyar Bidda da zuwa Makwa ta mutu. Duk hanyoyi waɗanda suke manya-manya ne, waɗanda nan arzikin tattalin arzikin arewa suke, nan ne sufuri ake so a arewa. In ka bi hanyar Gombe zuwa Yola ba ta biyuwa, har da yanzu ma Jos zuwa Bauchi ta lalace. Duk inda hanya take a arewa lalatatta ce. Ya kamata shugaba Buhari ya kwantar da hankalinsa, ya dubi hanyoyinmu, ya gyara su, ya raya su, mu rinka hawan motocinmu muna bi kamin a kai ga raya layin dogo baya gare shi, domin ko da ya fara wannan aikin ba zai kare shi ba.
Nasiru, bari mu je ga abin da ya shafi matsalolin da suka wato hada da fyaɗe da kuma yawan kisa da ake fuskanta, musamman a wannan tsakanin wanda ke kuma har yanzu abubuwan kusan kullum sai karuwa suke. Mun san cewa a kwanakin baya sakamakon yawan fyaɗe da yawa, gwamnati ta fara ɗaukan abin da ta fara ɗaukan tsauraran matakai, haka kuma kotuna sun fara yin aiki wajen yin hukunci. To amma wani abu mamaki, har yanzu dai an kasa kawo ƙarshen wannan matsala. Me kake gani a kasa wanda yake da a ce an yi shinkila da wannan matsala an kawar da ita?
Wato abun ba ma a fyaɗe fa ya tsaya ba, Aminu. Ƙasa, musamman mu nan da ɓangaren inda muka sani arewa, ta yamutse. Ya za a ce mace za ta je ta kwantar da 'ya'yanta ta yanka su? Saboda haka sai mun fa binciko menene, ta ina wannan abin ya kai inda yake. Da a fim muke ganin irin wannan abu, ba ma a talabijin ba, don ba abu ne da ake yi a rayuwa ba, a'a, abu ne da wani darakta na fim kawai zai tunanin cewa zai iya shirya a yi kaza a yi. To yanzu ga shari'a al'aina mun gani mutane na yi da kansu. To wai shigowar waɗannan irin Hanyoyin sadarwa na zamanin nan ne suka kawo mana irin wannan lalacewar, ko kuwa a'a, me yake faruwa ga mutanenmu? Wannan abin shine ya kamata a ce da limamanmu da fastocinmu da shugabanninmu sun tsaya, sun dogara, sun fara magana a kai. Ko da huɗu ba mutum zai yi, in wa'azi mutum zai yi, to ya zama waɗannan abubuwan sun shige gaba fiye da kowane abu na duniya da ake faɗa a wajen huɗu ba. Ya zama mun mai da waɗannan su ne ginshiƙan abubuwan da za a riƙa yin huɗu ba a kai. Su kuma ma'aikatar yaɗa labarai da wannan ma'aikata ta NOA, jan aiki ne fa a gabansu, wanda ya kamata su shiga loko da saƙon Najeriya a wayewa da mutane kai kan wannan doka ma, dokokin da aka yi kan fyaɗe, mutane su gane ga inda abin nan ya tafi da dukkan dokoki da ake da su a ƙasar nan. Mutane da yawa na zaune cikin jahilcin dokoki, saboda haka akwai buƙatar gwamnati ta tashi tsaye ta yi amfani da kafofin yaɗa labarai wajen tabbatar da cewa an warware wannan matsalar. Matsala ce da za a iya warware ta, amma sai an bi hanyoyi, kuma waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da za a iya bi wajen tabbatar da cewa an warware wannan matsala.
Muhammad, batun warware matsala ba ta warwaruwa sai an gano musabbabin abin da ke jawo wannan al'amura. To bisa naka tunanin, yanzu haka idan gwamnatin tana so ta shawo kan wani al'amari, me yafi kamata a ce ta mai da hankali?
To hanya guda ɗaya tilo da za a bi don daƙile wannan al'amari, wato sai an fitar da dokoki da suka shafi aure. Wato yawancin al'umma mazauna arewacin Najeriya za ga musulmi ne su suka fi yawanci, suka fi rinjaye. Sannan doka ƙa'ida ta addinin musulunci ta halatta ma musulmi a wurin mace ɗaya ɗaya har huɗu. Sannan akwai dokokin da aka sanya a cikin wannan yanayi na aure da Allah ya halatta shi wanda za a zauna lafiya. Wato Aminu, matuƙar ba a kashe batun auren sha'awa a arewacin Najeriya ba, to ba za a samu damar wato raino na 'ya'ya da za su taso su zama cikakkun mutane ba. A baya an nuna misali irin wannan, an fitar da al'ummar da ta zama tana daga cikin kyawawan al'umma da aka girmama ta a duniya, wannan al'ummar ta arewacin Najeriya, inda a yau ake samun irin wannan mace bahaushiya musulma 'yar arewacin Najeriya za ta kwantar da 'ya'yanta ta yanka, sannan kuma bayan ta aikata wannan laifin a dinga cewa ko aljanu ne ko kuma ai a baya mun ga mahaukata mata waɗanda suke da taɓin hankali akan zama a je ma wani lokaci ɓata gari ne za su mata ciki ta haifi ɗan, amma kuma yi saboda tana da tarbiyya kafin ta haukacen, har bayan ta haukace za ka ga ta riƙe ɗan kamar kai ka ce a ɗakin uwarta take. To saboda haka matsaloli ne da idan ka duba batun kangarewar yara, ka duba batun shaye-shaye, ka duba batun baɗala, mace tana auren mace, namiji kusan yana auren, duk wannan abubuwa ne da suke da alaka da rashin tarbiyya, Aminu. Saboda kamar yadda Malam Nasir Sani Zahraddeen yake faɗa, dole sai an fitar da wani tsari na faɗakarwa, musamman a wannan zamani na kafofin yaɗa labaru daban-daban, domin idan ba a sauya tunanin al'umma da kan yadda ake tafi a yau ba, to wannan abin da kake gani na irin wannan wato miyagun laifuka da ake tambarawa kusan ɗan ba ne aka ɗiga daga nan zuwa shekara 20 ba a san irin abin da zai biyo baya ba.
Mun gadi batun wannan matsala bayan ga yanayin da fyaɗe ya zama ruwan dare, wanda ke shine ake ta ƙoƙarin ganin cewa an shawo kan, sai ga abubuwan kuma suna ta canza salo kuma suna karuwa ta wani ɓangare, wanda yake akwai ban takaici da kuma ban tsoro da za ga mace da ta kwanta, mace da ta haifi yara kuma ita ce za ta sassara su kuma ta kashe su, wanda ke kuma kwanan nan ya faru ne a karamar hukumar Gwale da ke jihar Kano, inda aka samu Hauwa Habibu da wannan laifi, wanda ke a yanzu haka tana gaban hukuma. Ya kallaci wannan abu?
To abin da na kallaci wannan abun dai kamar sauran abubuwa ne da ake yi makamantansu, domin duk abin da ya sa uba ya kwantar da 'yarsa ya mata fyaɗe shine rashin hankalin guda ne zai sa uwa ta yi uquba ko ta halaka 'ya'yanta gaba ɗaya. Can baya mun ga wani uba wanda ya ɗaure ɗansa har ya ɓata masa siffar, ya lalata, ya canza mata siffa saboda ɗaurin da ya masa, ya shiga uquba shekara da shekaru yana cikin uquba. Haka wata mata ita ma, wata yarinya ita ma ubanta ya sa ta cikin ɗaki ya ɗaure ta shekara 6 bata taɓa fitowa waje ba, ita ma sai da ta canza siffa. Akwai dai da yawa da yawa da aka yi ta samu ire-iren waɗannan abubuwa. To ina ganin abu guda shi zuwa biyu suka kawo wannan matsala. Abu na farko shine wato gwamnati babu hukunci.
Domin abubuwan nan da ake yi, idan da ana hukunci, wani bai isa ya zo ya yi irin wannan abun sai ya dawo daga baya ya ce wai yana da taɓin hankali ba. Wai ba a san kana da taɓin hankali ba sai lokacin da ka aikata irin wannan laifin haka kassara rayuwar wani, wai sannan wani zai zo ya ce ba kana da taɓin hankali. Kamar tsohon da ya yi ma 'yarsa fyaɗe a Zaria, lokacin da aka zo a kai shi gurin 'yan sanda, hakimin garin shi ya cimma waɗanda za su kai shi, dangin yarinyar, shi ya cin masu, yana gaya masu cewa ko miliyan 1 suke so za a ba su su bar maganar. Sai ga shi ya mutumin nan an zo a yi caji office yana cizon rigarsa, wai shi bai da hankali. Lokacin nan yadda kaga 'yan siyasa in an kai su kotu su bingire su ce ba su da lafiya, su da yadda ka san barayin gwamnati in suka yi sata da an je kotu su kama cewa ba su da lafiya, to haka su ma talakawa yanzu wanda duk ya aikata ta'asa in aka kama shi sai a ɗauko rashin hankali, tunda an san dokokinmu suna da irin wannan gajiyawa, suna da wannan tanadi cewa idan baka da hankali ka aikata abu, doka ba za ta hau mara hankali ba. To da haka ne idan ba a zauna aka yi ma dokokin Najeriya kwaskwarima ba, idan aka yi maka zargin taɓin hankali to a kai ka asibitin mahaukata ƙwararri na gwamnati su auna ka, kuma ba asibiti guda ba, saboda cin hanci da rashawa na iya sa a haɗa kai da likita. A kai asibiti a auna a tabbatar da hankalin mutum, a tabbatar da rashin hankalinsa. Amma irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, a ce mace ta kama 'ya'yanta babu libala ta yi musu kisan gilla, wai kuma a yi magana wai a ce wai ba a san bata da hankali ba sai lokacin da ta kashe su. Gaskiya irin wannan abun ba daidai ba ne.
Nasiru, idan ana son a kawo ƙarshen wannan matsala, wani irin rawa kake ganin cewa ya kamata a ce su kansu al'umma sun taka domin daɗa saita tarbiyyar 'ya'yansu?
To, na farko dai sai sun rage kwaɗayi, kuma sai an rage a harkar kuɗi, don wani lokaci shigo da kuɗi a komai yana ɓata al'amura a ƙasar nan. Iyaye kuma sai sun fara tarbiyyantar da 'ya'yansu, su tabbatar da cewa daga gida ana yi musu tarbiyya yadda ya kamata, kuma su riƙa bibiya su ga me ake yi a makaranta, in sun fita makaranta me suke yi. To ire-iren waɗannan abubuwan ya zama da iyaye da makaranta sun haɗu wajen tarbiyyantar da yaran yana taimaka gaya, kuma zai taimaka wajen rage yaɗuwar irin wannan abubuwan.
Sau tari, Muhammad, akan kuka da cewa ai ita kanta gwamnati rashin bawa abubuwa wato muhimmanci da kuma sa ido yake sa abubuwa suke taɓarɓarewa har sai sun zo sun lalace suka suna neman su fi ƙarfin al'umma. Wanda yake batun abin da ya shafi kashe fyaɗen nan, ana magana akwai doka, amma dokokin ba a bari suna aiki kamar yadda ya kamata. Bisa na ga tunanin tunda wannan abubuwa abu ne wanda al'umma yanzu sun taso suke a gani yaƙe ko ta wace hanya, me yake gani ya kamata a ce a haɗa hannu da kowane ɓangarori da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma su kansu al'ummar ƙasa da ta gwamnatin domin a kawo ƙarshen sa?
To Aminu, idan har gwamnati tana da laifi a cikin wannan batu, wato ba za ka ce, wato ba za ka raba shi da kasancewa wato sako-sako da doka ba kamar yadda kai magana. Amma duk al'amura idan suka shafi abu ne da ya shafi wato iyali ko kuma ya shafi kewayen ɗan adam, ma'ana zamantakewarsa da sauransu, to yawanci ai misali nauyin da Allah ya ɗora maka a matsayinka na mai magidanci a tsakanin matarka da 'ya'yanka ko matanka da 'ya'yanka, wannan nauyinka ne da ya rataya a kanka. Sannan kuma kar mu mance wani abu kamar abin da na gaya maka tun farko, matuƙar iyaye ba za su kula da amanar da Allah ya ɗora musu ba, kowane mutum zai zo ka ɗauki ya ka bashi. To kuma mutanenmu sun yi aure-aure da yawa, wani lokaci kamar neman kai ake da 'ya'yan, musamman 'ya'ya mata. To a cikin irin wannan za a ɗauke ta a miƙa ta wani waje can ɗin da ta je ba daɗi take ji ba. Ita ba ta yi kowa laifi ba, ba ta maka laifi ba, ta iyaye laifi ba, ta je ta zauna a hakan an haifi ɗa ɗaya biyu, ya gaji da ita ya koro ta, 'ya'yan sun zo suna watan gari da in a gidan kakansu ne shi ya ɗauki nauyinta kuma shi zai ɗauki nauyin 'ya'yanta. A hakan a haka za a tafi a ganganta. Yaushe shi 'yar ta sama ta tafi ya ta bar gidansa bai riƙe ta yadda ya kamata ba, ballantana 'ya'yanta da ta samu a wani gida ta taho da su. To a haka ake ta tafiya, wato jagwal ɗin ta yi yawa Aminu, wato magana ce far guda ɗaya yanzu dole sai an haɗa kai tsakanin wato gwamnatin nan da su kansu al'umma, wato da ƙungiyoyi masu zaman kansu, da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa, da ƙungiyoyi na cikin ƙasa.
An tsaya an wato magance wannan. Duk maganganun da muke fama da su yanzu, batun ka ɗauki rashin tsaro da batun satar mutane da sauransu, duk al'amura ne da fashi da makami, al'amura ne da suke da alaƙa da rashin tarbiyya. Rashin tarbiyya baya tasowa sai idan zamantakewa aure ta gurɓace. Saboda haka dole sai mun tashi mun gyara zamantakewa kafin mu samu kanmu a yanayi na sa'ida a nan gaba. Amma in ba haka, batun tsaro da batun zaman lafiya ba za a ƙara ganin shi ba a shekaru aru-aru masu zuwa nan gaba.
To mun gadi, wanne ƙarin haske za ka yi mana a game da irin matakin da ke ganin cewa ya kamata yanzu a mai da hankali?
Al'umma ne za su mai da hankali su sa ido. Da abinda muka sani, idan aka ga mutum yana da taɓin hankali kuma yana mu'amala da yaro ƙarami, to masu ungunne da sauran hukumomi sukan ƙwace yaran daga hannunsu. Saboda haka wannan uwar tana zaune da mijinta lafiya da 'ya'yanta, ba a taɓa ganin alamar wani rashin hankali ba, sai daga baya yanzu bayan ta kashe 'ya'yanta aka zo da zancen cewa ba ta da hankali. Wannan abu ya kamata a ce hukumomi suna bincike na ƙwaƙwaf akan duk irin waɗannan zarge-zargen. Sannan hukuma, su ma al'umma su sa idanu idan suka ga ana cin zarafin yara ƙanana, wato su ma a tashi tsaye a tallafa ma yaran kuma a faɗa ma hukumomin. Sannan zancen fyaɗe da ake yi shi ma, da iyaye da al'umma da hukumomi duk ya kamata kowa ya tashi tsaye a yaƙi wannan muguyar al'ada da gaske. Sa'an nan daga ƙarshe, mutanen da ke yin ruwa da tsaki gurin ceton waɗanda suka aikata irin wannan ɗanyen aiki, ya kamata a haɗa da su da waɗanda suka yi aikin da a hukunta su.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya kashi na biyu na wannan rana, wanda ke cikin shirin namu na karon kumallo. A madadin Nasiru Zaharaddin da kuma Muhammad Ali Usman, sai Sha'ibu Mungadi, ni Amin Dahiru na shirya nake cewa sai a ci gaba da kasancewa tare da sauran shirye-shiryenmu, musamman ma shiri da ke gaba, wato shirin Barka da Safiya. Da haka nake cewa majama da yawa.